Ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa a Najeriya ta ce ba da yawunta wasu ɓangarorin haɗaɗɗiyar ƙungiyar tasu ta masu dillanci da safarar mai suka ba da wa'adin kwana 7 ga gwamnatin ƙasar gami da barazanar tafiya yajin aiki idan har gwamnatin bata biya buƙatunsu kafin ƙarewar wa'adin ba. Sakataren ƙungiyar na ƙasa, Alhaji Ɗanladi Fasali, ya ce wannan wa'adin barazana ne ga yunƙurin da gwamnati ke yi don warware matsalolin ƙungiyar. Ƙasar Saudiyya za ta gina babban asibitin kwana mai cin gadaje 300 a babban birnin ƙasar Mauritania, Nouakchott. Asibitin da za a sanya wa sunan asibitin Sarki Salman zai ƙunshi sassan kulawar gaggawa, kai ɗauki, kulawa da marasa lafiya na yau da kullum, da ɗakunan ɗaukar hoton sassan jiki, tiyata, zuciya da wankin ƙoda. Haka kuma za a ware ɓangarorin maza da mata da ƙananan yara da kuma ɓangaren kulawa ta musamman da ɗakin ba da magani. Sarkin ƙasar Legas Oba Rilwan Akiolu ya yi kira ga 'yan majalisar dattawa a Najeriya da su rage albashin naira miliyan 13.5 da suke karɓa a kowane wata saboda ya wuce kima. Oban ya bayyana haka ne yayin taron jin ra'ayin jama'a kan ƙudurin dokar da za ta yi watsi da dokar 'yan sanda a Najeriya, inda ya ƙara da cewa sojoji ne suka daƙile ayyukan 'yan sanda a ƙasar ba tare da ya yi ƙarin haske kan abin da yake nufi da hakan ba. Oban, wanda shi ma tsohon ɗan sanda ne, ya ci gaba da bayyana matsalolin da suka dabaibaye aikin ɗan sanda a Najeriya da suka haɗa da ƙarancin albashi, rashin samun horo da tsoma bakin gwamnati a ayyukan nasu. Majalisar Ministocin ƙasar Saudiyya ta ce halartar ƙasar taron ƙasashe 20 mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya da ganawar yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman da manyan jagororin ƙasashen duniya ƙasar Argentina ya ƙara ƙarfafa tasirin Saudiyya ga siyasa da tattalin arzikin yankin Gabas ta Tsakiya da ma duniya baki ɗaya. Hakanan Majalisar Ministocin ta yi marhabin da zaɓin Riyadh, babban birnin ƙasar Saudiyya, a matsayin inda za a yi taron ƙasashe da suka fi ƙarfin tattalin arziki a duniya a shekarar 2020. Hukumomi a Canada sun cafke babbar jami'ar kuɗin kamfanin Huawei, Meng Wanzhou, don miƙa ta ga Amurka inda za ta gurfana a gaban kuliya kan zargin kamfanin na Huawei ya sassauta wa Iran takunkumin da Amurka ta ƙaƙaba mata, saboda rawar da take takawa wajen haddasa fitintunu a duniya, abubuwan da suka zama barazana ga tsaron ƙasar ta Amurka. Kwamitin wakilan dindindin na ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmi ya jaddada Allah wadai da kakkausar murya da nuna ƙin amincewa da dokar nan da Majalisar Isra'ila ta zartar a watan Yunin da ya gabata mai nuna bambanci da wariya. Dokar dai ta bayyana Isra'ila matsayin wata ƙasa ta zunzurutun Yahudawa. Wakilan na ƙasashen musulmi sun ce dokar za ta shafe haƙoƙin tarihi, siyasa, addini da al'adu da ƙara daƙile haƙƙin Falasɗinawa 'yan gudun hijira na dawowa garuruwansu. Hakanan, kwamitin ya jaddada ƙin amincewa da yunƙurin mayar da birnin Kudus babban birnin ƙasar Isra'ila. Ƙasar Saudiya da haɗaɗɗiyar daular Larabawa sun tattauna batutuwan da suka shafi ƙasashen Larabawa. Ministan harkokin cikin gida na Saudiya, Yarima Abdulaziz ibn Saud ibn Naif, ya gana da takwaransa na haɗaɗɗiyar daular Larabawa a Sheikh Saif ibn Zayed kan inganta kyautatuwar alaƙa tsakanin ƙasashen biyu da kuma haɗin kan Larabawa.